Sun rubuta littattafai suka fidda hadisai wanda Buhari ko Muslim suka fitar. Malamai daga baya wanda suka zo daga baya sukan yi littattafai don fitar da hadisan da Buhari da Muslim suka ruwaito ko ɗaya daga cikinsu ya ruwaito, ba ma sai su ba. Akwai kamar Mustaharaju Abi Dawuda, wato hadisan da aka zo aka rubuta daga baya wanda Abu Dawuda ya ruwaito su, to amma aka ruwaito su ta wata hanya daban ba ta inda shi ya ruwaito su ba.
بأن يروي أحاديث كتاب
Shi ne ya ruwaito hadisan wani littafi duk yadda littafin ya bijira, wato ko ta kakashi ya samu wa'annan hadisan.
حيث عن
Shi ne da ya ce ya ruwi ya buluga da take yin nasaba kan fi'ili wanda yake mai ƙarshe ya ko mai ƙarshe wau da kaddarawa. Kamar na wato na wodin, kamar na lamiyar Sayyidina Kafin Zuhairi ba na Su'adu da yake cewa arju wa amulu an tadanu mawaddatuha, ya ce an tadanu, bai ce an tadanuwa ba. Da ya buluga da tafi shura sai ce an tadanuwa. Na yau kuwa kamar na baitin shehin mu da yake cewa mara mai dafa alinuri nabi ilahina aballahu an yudfihi, bai ce an yudfiyahu ba, aballahu an yudfihi ragama ida'i. To shi ma nan da haƙin sai ce bi an yarwiya, to sai shi bi an yarwiya bu waccan luga kenan. Bi an yarwiya a hadisa kitabin shine ruwaito hadisan wani littafi har su an ta duk yanda shi littafin ko duk ta yanda hadisan suka zo gare shi.
لا من طريق من إليه عمدا.
Ba ta tafarkin wanda ya nufin istihrajin akan nasa ba, ba sai ya dawo ya koma ta kan Buhari ko ta kan Muslim ko ta kan Abu Dawuda ba.
مجتمعا في شيخه
Sai ya zamo sun haɗu da shi mai asalin littafin, mai littafin na asali a malaminsa ko ma a can sama.
فصائدا.
Ta yi ma ya zamo a sahabi ne za a haɗu, wani watan sai zamo sai a sahabi ne za a haɗu. To idan ya zamo an haɗu a malamin, to wannan istihrajin ya kowanne ƙarfi. Hadisin da Buhari ya ruwaito daga Qutaybah ibn Sa'id, a samu shi mustaharjin wanda ya istihrajin akan sa shi ma ya ruwaito shi ta isnadin da yake ya koma dai ta kan Qutaybah ibn Sa'id, to wannan sai ya zamo ya fi ƙarfi. Saboda ka ko da mutaba'a ce, ai sai a ce mutaba'a ce tamma, sai a ce mutaba'a ce wadda take tamma. Ta yi kuma ya zamo sun haɗu a malamin malamin, da ma hadisin da Buhari ya ruwaito daga Qutaybah ibn Sa'idin, shi kuma Qutaybah ibn Sa'idin daga Maliku. To wani ya ruwaito hadisin daga ruwayar Ibn Qanab, Ibn Qanab daga Maliku, kaga an haɗa a malamin malami kenan. To wannan tana da ƙarfi amma bata kai kamar ta farkon ba. Ta yi kuma a malamin malamin malami, kamar hadisin da Buhari ya ruwaito daga Qutaybah ibn Sa'idin, Qutaybah ibn Sa'idin daga Maliku, Maliku kuma daga Ibn Shihab az-Zuhri. To wani ya ruwaito shi ta fuskar Abdullahi ibn Wahab, Abdullahi ibn Wahab daga Lais ibn Sa'd, Lais ibn Sa'd kuma daga Ibn Shihab az-Zuhri. Kaga ba su haɗu ba sai akan malamin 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 sa. To amma dai duk da haka dai wannan din ma na da ƙarfi, amma ba ta kai guda biyun da aka fara ambato ba. To haka abin yakan zo. To faruba ma ta fawata so da yawa tsakanin mustaharaj da mustaharaju alai akan samu tafawuti, bambanci ta fuskar ma'ana, ya zama ma'anar wannan ruwaya ta ƙunshi wata ma'ana da waccan ruwayar bata kunsa ba, ko da yake haka ɗin ba shi ya fi yawan zuwa ba, ta fuskar ma'ana an fi samun dacewa.
وفي لفظ كثيرا.
Shi yasa wannan rubban wato a fassara ta da cewa ta takalili ce tafi, wato kaɗan akan samu ta bambanta ta fuskar ma'ana. Wa fi lafzin kasira akan samu bambanci kuma da yawa tsakani a lafazi. A lafazi ko wannan akan samu bambancin halin kasancewarsa mai yawa.
نعم. فاجتنب أن تضيفي إليه.
Shi kasira din wato ai masa irabi bisa cewa hali ne, wato hala kauni tafawuti kasira. Ta yi kuma ai masa lirabi bisa cewa mafuli ne mutlaki.
Ce tafawutar tafawutan kasira ya zama an ajiye na ati ne a matsayin masdar.
نعم.
Sai ne an turi fi ilaikuma, shi yasa dan kaga hadisi ya zo a mustaharaji wanda aka yi akan Buhari ko akan Muslim, to kakkace hadisin nan Buhari ko Muslim ya ruwaito shi. Ba daidai ba ne ka ce Buhari ko Muslim ya ruwaito shi.
ومن أذى أراد بذلك الأصل.
Kamar wanda yakan dangana irin wannan hadisin da yake ya zo a mustaharaji bisa Buhari, sai ya ce Buhari ya ruwaito shi, ko ya zo a mustaharaji bisa Muslim ya ce Muslim ya ruwaito shi, to yana nufin asalin hadisin ya zo a Buhari ko ya zo a Muslim, amma ba ainihin wannan ba, ba wai ainihin wannan ne ya zo a Buhari ko Muslim ba. Irin wannan aiki bai haƙi yana yawan yin sa a kitabun sunani ko ma'arifa. Haka nan Bagawi yana yawan yin haka shi ma, inda can Iraki yake faɗa: wal afla ya anil bai haƙi wa man aza wa laita izza dal humaidi mayyaza. To
نعم. وما أجاد.
yin haka gaskiya bai kyau ba, da kamata ya ce asalin dai Buhari ya ruwaito ko asalin Muslim ya ruwaito, amma ba kai tsaye ya ce Buhari ko Muslim sun ruwaito wannan hadisin ba, tunda su ba ainihin shi wannan din suka ruwaito ba, sun ruwaito dai wanda yake ya wato shine tushen wannan din.
نعم. وحكم بصحة لما يزيد.
A ya ce kai hukunci, wato a nan za a yi bayani akan irin zawa'idu, kalmomi ko ma'anoni wanda suke sun zo a mustaharaj amma a asalin ba su zo ba. To me hukuncin irin wannan? To shine za a yi bayani a kansa a nan. Ya ce wa kun bi sai hatin kai hukunci da inganci lima ya zidu ga abin da yake ya karu a cikin mustaharaj a kan shi asalin mustaharaju alaihi. Idan aka ga hadisin da Buhari ya ruwaito shi, Humaidi ya zo daga baya ya ruwaito shi ta wata hanya a mustaharajinsa, sai ya zamo ya ƙara wani abu a tasar ruwaya. To wannan ƙarin da aka gani wanda ba a gani a cikin Buhari ba, za a yi hukunci da cewa ingatacce ne, wannan ƙarin ma ingatacce ne. To
فهو مع العلو ذا يفيد.
sai kuma ya haɗa cikin bayanin fa'idojin su mustaharajatu. Mustaharajatu ɗin nan suna da fa'idoji wajen guda 10, wanda a ciki shi ya kawo da dama a cikinsu. Shi asalin Iraki ya kawo guda biyu ne kawai, amma shi Suyudi ya ƙara da dama a kai. To bayan nan ma kuma wasu malamai sun ƙara wasu fa'idojin. Ya ce shi mustaharar yufidu za yana fa'idantar da samun ƙari, ƙarin da yake ko za a yi hukunci da cewa ingantacce ne, tabbatacce ne. Ma'al ulu, fa'ida ta biyu shine so dewa ta yi ya zama ruwaya shi mustaharar ɗin ta fi samun ulu fiye da ruwayar asalin, fiye da ruwayar asalin. Fa'ida ta biyu kenan.
وكثرة الطرق.
Haka nan fa'ida ta uku da yake fa'idantarwa shine yawan hanyoyi na hadisi. Mustaharat suna nuna cewa hadisin nan da aka gani a Buhari ko Muslim ba wai kawai ta waɗannan hanyoyin da aka gani a Buhari ko Muslim ya zo ba, a'a, bari ya zo ta wasu hanyoyin.
نعم. وتبيين الذي أبهم.
Fa'ida ta huɗu shine bayyana abin da yake an kawo shi mubhami a cikin ruwayar asalin. Tayo a ruwayar Buhari ya kawo hadisin da sigar wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza. To shi ne mustaharij sai ya ce wane dan wane ya zo wajen manzon Allah ya ce kaza. Kaga sannan an bayyana sunan wanda a asalin aka kawo a rufe, wani mutum. To a nan an yi bayanin wane ne shi wannan. Wannan shi ne fa'ida ta huɗu ta ciki ta mustaharajatu.
أو أهمل.
Koko fa'ida ta biyar shine bayyana wanda ba a faɗa ba. Ta yi shi Buhari ya ruwaito manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ziyarci wani cikin sahabbai a gidansa. To shi mai mustahara sai ya kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ziyarci wani cikin gidansa, wani ya raka manzon Allah a wannan tafiya.
Wane ya raka manzan Allah, kaga shi asalin ruwayar ya kawo kawai manzan Allah ya ziyarta ne, to amma shi a wannan mustarin ya yi bayani akan cewa to manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wannan tafiyar ga tare da waɗanda ya yi. To shi ma wannan yana daga fa'idojin da ake samu a mustaharaj.
نعم. أو كما أزيت دليل.
Hakanan yana cikin fa'idojin da ake samu, fa'ida ta shida, cewa ta yi a ruwayar asalin a cikin isnadin akwai wani mudallisi wanda sigar da aka kawo ko bata fito fili ta bayyana lalle ya ji hadisin ba, wanda a sannan sai dai aiki da kyakkyawan zato a ce su masu littattafan nan ko Buhari ko Muslim da jin na almajirin daga malamin ya tabbata a wajensu, amma dai ba su kawo da sigar da za ta ayyana haka ba. To amma shi nan mai mustaharat sai ya zamo ya kawo hadisin ruwayar da sigar da za ta tabbatar da sama. Yanzu misali a ce sami'tu sami'tu ko haddasani fulani, wanda shi a ruwayar Buhari ko ya zo da sigar an fulani ko anna fulanan kala, wanda ga duk wata siga wadda take ihtimalin ya zamo ba lalle ya ji ba. To shi yasa wannan tana cikin, wannan ma na cikin fa'idojin shi mustaharaj.
لو مختلف.
Ko kuma wanda yake daga baya ya rikice daga marwaita, to ya zamo hadisin nan da shi Buhari ya kawo matsala, ya kawo shi daga ruwayar wanda ya ji daga gare shi ne kafin ya rikice da kuma bayan ya rikice. Kaga zai zamo dai hadisin duk da cewa dai Buhari ya kawo shi, ana kyakkyawan zaton lalle tabbatacce ne, Buhari ya tabbatar da ya ji ne daga gare shi kafin ya rikice, amma ba a kawo shi da sigar da lalle za a tabbatar da haka ba. To ta yi shi ne mustaharar ya kawo shi daga ruwaya wanda daman ma shi gaba ɗaya ya ji daga malamin nan ne kafin rikicewarsa. Kaga wannan gaba ɗaya daman an tabbatar da duk abin da ya rawaito daga malamin tabbatacce ne, tunda ya ji ne daga gare shi kawai kafin ya rikice, bai ji daga gare shi ba bayan rikicewarsa. To haka nan dukkan abin da yake yayu ya zamo illa a yanda su masu asalin suka kawo ruwayar hadisin, sai ya zamo shi a na mai mustaharar irin wannan an samu kuɓuta, an sami kuɓuta daga haka.
وكل ما
To wannan ita ce fa'ida ta takwas ko ta 10 ma. To kuma wato akwai fa'ida ta tara, akwai fa'ida ma ta 10. Fa'ida ta tara shine tabbatar da adalcin wanda aka fitar masa hadisi a cikin Buhari ko Muslim ko a asali, domin a cewa shi ma kuma duk waɗanda ya kawo ingantattu ne, amintattu ne, domin duk wanda zai ce zai littafi istiraji bisa Buhari ko Muslim, sharadi ya zama waɗanda yake kawowa a isnadan hadisin waɗanda sun kai a karɓa ne a wajen Buhari ko a wajen Muslim. Ba za ka ce za ka yi mustaharar a kan Buhari ba, amma ka ringa kawo hadisan Buharin ta ruwayar marwaitan da Buhari bai yadda da su ba, ba zai karɓa hadisin su ba. Dole in dai kana so ka istiraji ne bisa Buhari, to sai ka kawo ko marwaitan da yake Buhari ko Muslim zai yadda da su, ba za su yadda da su. Shi yasa kaga wannan yana fa'idantar da mu zamowar su wa'annan ɗin wanda aka ga sunan su a mustaharar ɗin nan amintattu. A fa'ida ta 10 kuma shine iya bambancewa ga matanin, cewa hadisin nan ya zo da sigar wannan matanin, ya zo da sigar wannan matanin. To kuma lokacin tayi shi Buhari ya zamo ɗan ɗigowa ya daga hadisin ya kawo, amma shi mai mustaharar sai zamo ya kawo shi gaba ɗaya. Kaga wannan ya ƙara fa'idantar da mu musanya hadisin yake a gaba ɗayansa. Sai ya zamo haka ɗin ƙarin fa'ida ce wajen malaman hadisi da malaman fiqh. Yau sanin cewa ai ga ta hanyo ga yadda ma gaba ɗayan hadisin yake. To alhamdulillah.
البخاري
A hadisan da kawai ya kawo su da isnadi su ne ake wato ake yin istihraji a kansu, amma wanda yake ya kawo su mu'allakai Wannan ba a yin istihraji a kansu, ba wai su ne istihraji, amma su akwai abin da ake a kansu, shine wato tabbatar da su mu'allaka. Akwai wanda suka yi littafi akan irin wannan, amma su wannan ba mustahar da ake cewa ba. Shi mustahar sai hadisin da shi Buhari ya kawo da cikakken isnadi, to kai ma ka kawo shi ba